Rundunar 'yan sanda ta warware ruɗanin da aka samu game da zargin yunƙurin kashe Laftanar AM Yarima a cikin Abuja. SP Josephine Adeh, kakakin rundunar 'yan sandan Abuja, ta ce babu wani yunƙuri na kashe sojan da ya yi cacar baki da Nyesom Wike. Idan ba a manta ba, Yarima ne ya hana ministan Abuja da tawagarsa ta hukumar FCDA shiga wani fili da ke a gundumar Gaduwa. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta ƙaryata rahotannin da ke yawo cewa an kai hari kan sojan ruwa da ya yi cacar baki da Nyesom Wike. Dimokuraɗiyya TV ta rahoto cewa Laftanar AM Yarima shine sojan ruwan da ya yi sa'insa da ministan Abuja Nyesom Wike a wani fili a birnin tarayya Abuja. Sanarwar da SP Josephine Adeh, kakakin rundunar 'yan sandan Abuja, ta fitar, wadda aka wallafa a shafin rundunar na X, ta ce babu wani yunƙuri na hallaka AM Yarima. Zargin yunƙurin kashe Laftanar Yarima. Wannan sanarwa na zuwa ne bayan labarin ya yaɗu a shafukan sada zumunta cewa Laftanar Yarima ya tsallake rijiya ta baya-baya a harin da aka kai masa. Rahoton, wanda 'yan sanda suka kira na ƙarya, ya ce wasu mutane sanye da baƙaƙen kaya a cikin motocin Hilux guda biyu sun yi yunƙurin kashe sojan. An ce mutanen sun bi Yarima a cikin motar da yake, inda suka fara 'yar tsere da shi tun daga ƙarfe 6:30 na yamma a gidan man Nipcon da ke hanyar Kubwa har zuwa hanyar Gado Nasko. Rahotanni sun nuna cewa sojan ruwan ya yi nasarar tserewa miyagun da ke bin sa ne bayan dogon lokaci suna tsere, kamar yadda muka rahoto. Har ma ana zargin cewa yunƙurin kashe Yarima na da alaƙa da takawa Wike burki da sojan ya yi lokacin da ya je ƙwace filin da suke gadi a cikin Abuja. Babu yunƙurin kashe sojan ruwa a cewar 'yan sanda. To amma a sanarwar da 'yan sanda suka fitar a daren ranar Lahadi, SP Josephine Adeh ta ce dukkan wannan labari ƙanzon kurege ne kawai. SP Josephine ta sanar da cewa babu wani rahoto makamancin wannan da aka kawo ofishin rundunar, kuma ba su ji labarin faruwar makamancin haka ba a Abuja. Sanarwar ta ce, muna so mu sanar da al'umma cewa babu wani yunƙuri na kashe Laftanar Ahmed Yarima, domin ba a kawo mana rahoton faruwar hakan a Abuja ba. Muna shawartar jama'a da su yi watsi da wannan rahoton ƙaryar kuma su guji yaɗa labaran da ba a tantance ba don gudun jefa fargaba a zukatan mutane. Kakakin rundunar 'yan sandan ta kuma buƙaci al'umma da su zamo masu sa ido a yankunansu, su kuma kai rahoton duk wani abu da ba su yarda da shi ba ga ofishin 'yan sanda mafi kusa. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.